Sama da mutum 8,000 ne kuma 'yan asalin ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno suka dawo gida Najeriya bayan gudun hijirar da suka yi a shekarun baya ta dalilin rashin zaman lafiya a yankunan nasu a faɗin jihar. Wasu daga cikin mutanen sun shaida wa DW Hausa cewa sun yi farin cikin samun damar komawa garuruwan nasu.
Ai ina farin ciki da ɗauko min da yayi. Na yi farin ciki wallahi sosai, kuma yara na ma suna cikin farin ciki da ɗauko min da aka yi za a maida mu mazaunin mu. Mun gode ma Allah. Idan mun koma, daman ni mijina manomi ne, zai yi noma. Yara na kuma su girman za su yi kamun kifi. Ni kuma zan ci gaba da sana'ata da yara na 'yan mata, kuma za su yi karatu.
Wallahi alhamdulillah, kunduwa na ni wallahi ban zanni ma cika in ba don saboda na shiga hannun hukuma ba, to babu da za a yi. In nace zan to a ce sai na zo da kafa, ni ce wallahi ko da kafa na an gano an ka bani sai in komo da kaina. Amma da ni tsaya jiran gwamnati, Allah taimake mun kasan bayan Allah da ta yi tsamo mu. Mu da Najeriya wannan ta 36 inda hau zuwa da bakwai ba wasu samu wanda ya kwato mu haka cikin hannun itila'i. Allah biya shi, Allah sa a gama lafiya.
Ni burina dai a yanzu, a yanda nake da burina, babban burina in ga Allah ya sa mun samu zaman lafiya a nan ƙasar mu wannan, ko ba haka ba? Matsugunan da muke neman abinci, mai girma gwamna da sauran wanda Allah ya ba haƙin wannan jagorori su yi ƙoƙari su ga cewa sun gyara mana matsugunan mu, domin duk inda ka kai ga jin daɗi a wata ƙasa, ƙasar ka yafi daɗi, ko ba haka ba? Domin ƙasar ka shine cikin ahalinka.
Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa ta damƙa tallafi ga waɗannan 'yan gudun hijira. Ga ma abin da daraktan agaji ta hukumar take cewa.
So kamar da yadda kuka gani, wannan taimako ne na farko, saboda sun dawo a ba su abinci da kayan sakawa da dai abubuwan da za su taimake su su zauna da kafafuwansu kafin kuma mu dawo da wani taimako. Nan zuwa Laraba za a zo da likitoci da ma'aikatan lafiya su zo su duba lafiyansu, su taimaka musu. In akwai marasa lafiya a ba su magunguna, a haɗa su da asibitocin da za su ci gaba da taimaka musu. Ba kuma wannan abu ne da aka fara, insha Allah sai mun ga ƙarshen shi. Duk baƙin hauren Najeriya da suke ƙasashen Nijar, Kamaru da Chadi za a maido su ɗaya bayan ɗayan Allah ya yarda.
Sama da shekaru 10 kenan dubunnan al'ummar Najeriya 'yan asalin jihar Borno suka tsallake suka bar ƙasar zuwa makwabta kamar Chadi, Niger har ma da Kamaru sakamakon rikicin ta'addanci da tashe-tashen hankula da ya addabi yankunan nasu. Wannan yanayi dai ya yi sanadiyar jefa ɗaruruwan mata da yara cikin halin ni'asu da rashin tabbas. Garba Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a jihar Borno.
DW Hausa.